To shi Professor Ali Isa Pantami, a cewar shugabannin gunduman APC na Pantami Ward, cewa ya zo musu da wasiƙa ranar 19 ga watan Mayu da ya shige 2026, cewa ya fice daga jam'iyya, amma yana son cewan a sa masa hannu ya nuna cewan ya bar jam'iyyan tun ranar 19 ga wata, wadda ya yi amfani da kuɗi ta wajen wani shi Abba Pantami, aka ba ma shi shugaban gundumar APC na Pantami, shi Alhaji Balagalda, suka ce sun bashi ya rubuta. Da ya rubuta ya ce ya sa hannu, sai suka sake karɓe wasiƙan a wajensa. Mu a matsayinmu na jam'iyya sai muka ga tana yawo a social media, amma magana da muke da ku, hira da muke da ku 'yan jarida, ba mu gani da idonmu takardar barin jarida na Professor Isa, takardar barin jam'iyya na Professor Ali Isa Pantami ba. So a matsayinmu na jam'iyya kuma, bisa ga bayanin da na yi shi fida da ni na farko, cewa yanzu rijista electronic ne, ba abin da zaka je ka ce ka samu chairman na ward ka yi resigning ya cire sunanka a rijista ba. Tun da muka gama registration, e-registration, mun tura ma INEC register bisa ga dokan ƙasa na Electoral Act ta tanadin hakan ya faru. So maganar da muke da ku yanzu, shi Malam Ali Isa Pantami a sanin mu har yau dan jam'iyya ne na APC, kuma baya iya yiwuwa ka yi rijista a jam'iyya biyu. In ka yi rijista a jam'iyya biyu, to ita doka ta tanadi irin hukuncin da za a yi maka.